Godiya ta har kullum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Fatan alkhairi ga dukkanin 'ya'yan musulmai a ko'ina suke. Allah kai mana shiri na musulunci. Addu'a ta kuma har kullum ga ƙasata take a bar alfahari na. Godiya ga Allah da ka kawo mana zaman lafiya. Ka kunyata masu son ganin sun saka mu a cikin kunci da uƙuba da gararin rayuwa. Ya Allah, ka karya lagon bayan masu burin ganin sun cunkusa wa ƙasata, sun tarwatsa ƙasarmu. Mu ba mu san su ba, Allah ka san su. Ya Allah, ka san su, ka kakkarya su. Ya Allah, idan ba mu san su ba, ka san su. Allah, kai musu mugun kamu. Ya Allah ɗifu, ya Alhayyu, ya Alƙayyum. Allah, kai mana maganin su don arzikin manzanka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Godiya gare ku masoyana. Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri. Amin summa amin. Na gode sosai. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi gidan aljanna. Haka zalika kuma ina kai godiya ta ga Allah mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku wannan ɗan littafi. Tsira da amincinsa kuma su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Mu ma ‘ya'ya ne. Littafi na ɗaya. Littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuta muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ne kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Wannan kenan. Har yanzu kuma zan iya cewa godiya ga mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku wannan ɗan labari. Wannan ɗan littafi wadda aka yi masa take da mu ma ‘ya'ya ne. To, ai mu ma ‘ya'yan ne. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alƙiyama. Littafin mu ma ‘ya'ya ne an yi muku shi ne saboda tunatarwa da wa'azantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa game da halin rayuwa. Fatana Allah ya amfanar da duk wanda ya saurare shi. Godiya ta musamman kuma gare ku masoyana. Na gode sosai da ƙaunar da kuke nuna min. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi a gidan aljanna. Amin, summa amin. Ina son ku kamar yadda kuke son littattafai da nake karantawa. Mu je cikin littafin don mu je su waye ‘ya'yan kuma me yasa suka yi wannan furucin. Ni dai ɗan Hamza na yi gaba domin kawo muku wannan labari. Yanzu kuwa za a fara don jin yadda za ta kasance. Sai ku bani aron hankulanku, kana kuma ku kasa na zomanku wajen saurare. Mu ji me ke wakana. To, a lokacin da na isa dai, na tarar da ita tana zaune a harabar gidan akan wani ɗan tudu, ta zabga uban tagumi. Tana kallon yaran nan da suke ta wasa a filin gurin. Daga nan kuma wasan yaran ne yake nema ya zama faɗa. Ta taso da sauri-saurinta tana cewa, "Haba Mutari, haba Mutari, ku bari mana don Allah." Ta shiga tsakaninsu. "Haba Sa'id, Na gaya muku ku daina faɗa a tsakaninku. Duk wadda kuka gani a gidan nan, dole ce ta haɗa mu, kuma kun ga dole mu haɗa kanmu, mu zama ‘'yan uwan juna. Tunda ba mu da kowa, ba mu da kowa sai junan namu. To me zai sa ba za mu so junanmu ba? Mutari ya ce, haba dan Allah, Sa'id ɗin ne wallahi ya fiye tsokana kamar me. Ta dafa kafaɗar shi ta ce, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kai kuma Sa'id ka daina tsokana, ka ji na gaya maka, kana ji na ko? Ya ce, to miƙo hannu ku gaisa. Ka miƙo hannunka ku gaisa na ce. Ya miƙo hannunsa, shi ma ya miƙo, suka gaisa da junansu. Yawwa, shi kenan, to ku je ku ci gaba da wasan ku kafin an jima mu shiga makaranta ko? Suka riƙe hannun junansu suka tafi. Safiya ta dara ta dafa ta tare da cewar, tun da na ga na je ɗakin ku ban tarar da ke ba, na ce na san kina gurin zaman nan naki, kamar wurin gado ko? Dai dariya, Safiya kenan, ina jin daɗin zama a wajen nan. Ya fi daɗin tunani saboda iskan da ke kaɗawa. Ke kan dai kullum tunani, wai yaushe za ki bar tunani ne? Safiya, ina na ga ranar da zan daina tunani a duniya? Mutumin da bai san kansa ba, ban san wace ce ni ba. To ta yaya kike tunani zan daina tunani? To ina na ga ranar dainawa? Safiya ta ce, to tun da dai ya zama haka dole ki daina. Duk da ba haka muke ba, yaya za mu yi? Kin ga, ki nutsu ki fahimta, haka Allah ya so ya gan mu. Tunda abin ya kasance haka ba sai mu karɓi gaddara kuma mu yi masa godiya ba. Ummimi ta ce haka ne kam. Kukan da ta ji daga can ɗaya ɗakin yaran ne ya sa ta ta zubur ta miƙe. Da saurinta har ma tana gudu har tana cin tuntuɓe ta shiga ɗakin. Ta ɗago shi daga ƙasa, Sadiq tashi tashi, kaga jikinka duk ka ɓata shi, ka jiƙe jikinka da fitsari, dole ka yi kuka Sadiq saboda ƙaiƙayi da zai ma. Ta yi saurin cire masa kayan jikinsa, ta yi masa wanka, ta matse kayan ta shanya, ta dubi wasu ta ɗauko wasu kayan masu kyau ta sa masa. Ta karɓo masa koko a kofi ta zauna tana bashi yana sha. Tana ta kula da shi. Wasu yaran kuma duk sai suka farke da kuka, suna ta kuka suna neman agaji. Take ta ajiye Sadiq ɗin ta kama tashin maman ɗakin mai kula da su. Mama, mama, ki tashi, kin ga duk yaran nan sun farka suna kuka. Mama ta ce, to ba za ki tashi waccan maman ba sai ni? Ko ni ce kaɗai ake biya na albashi a gidan? Ki yi haƙuri don Allah mama, ita ma yanzu zan tashe ta. Ta juya kan ɗaya maman wadda ita ma aikinta ne kula da yaran. Mama, mama tashi, ki tashi, kin ga gaba ɗaya yaran nan sun tashi suna kuka. Ita ma ta tashi tana mutsutsuke ido. Ashe dai rana ta yi tun daga sallar asuba da suka koma bacci. Ta ce Allah sarki, ashe rana ta yi tun da na koma bacci bayan sallar asuba, ban san garin ya waye ba. Ina ragowar yan uwan naki? Ba sai ki kirawo su mu haɗu mu gyara ƙannan naki ba ƙananan? Suna can suna shirin makaranta. Ni ma sauri nake na tafi, bari na je na ɗauko musu koko a kicin kafin mu gama mu yi musu wanka. Ta fita da sauri. Mama ta kalle ta cikin tausayawa, ita ce kawai take iya zuwa ta taimaka musu da yara marasa baki. Su kuwa ragowar sun fi son waɗanda suka fara tasawa, sun san ba sa gashin kwance ko fitsari, bare kuma a wanke musu. Ummimi ta ɗauko koko da koko fari ƙal wadda aka yi masu damu mai kyau, sai da sukari ne bai je a ciki ba, ta zuzzuba ma yaran kowa a kofunansu, ta sa musu murfi masu huji yadda za su rinƙa zuƙa ba tare da sun ɓata jikinsu ba, kamar fida. Mama kuwa ta yi musu wanka, ɗaya maman kuma ta shafa musu mai. Ummimi ta rinƙa miƙo musu kayansu Tana damƙa musu fidar koko a hannunsu suna sha. Sai da ta ga sun gama sun shirya yaran nan, sannan ta sauri ta tafi ɗakin su ta yi nata shirin ta shiga makaranta. Har an fara yi musu darasi, da yake Ummimi tana ganin kamar karatun shine gatanta a nan gaba, don haka ba ta wasa da karatunta. Tana da matuƙar ƙoƙari da kaifin basira, komai idan aka biya mata to ta ɗauke shi kenan a kanta. Haka ɓangaren Islamiyya ba ta da wasa, ta san duk littattafan nan irin su ahalari, ƙawa'idi, hadisi da dai sauransu. A cikin Alƙur'ani kuwa yanzu tana izufi 42, kuma karatu suke yi mai kyau ba irin na zuƙun nan ba. Yadda yanzu kullum take ƙara yi wa Allah godiya kenan, yadda ta zo a haka bata san wace ce ita ba, sai Allah ya sa rayuwarsu bata wulaƙanta ba, sun samu ingantaccen rayuwa da kuma ingantaccen ilimi mai kyau. A halin yanzu haka tana shekara 16 yayin da take aji 5 a secondary school. Ummi, ko kuma in ce Ummimi, kyakkyawar yarinya ce, ta kasance faraƙal da ita, gata da sanyin hali, tana da tausayi, gata da raunin zuciya, abu ƙanƙani ne zai sa ta kuka. Gashi dai ita ma ta tashi ta tsinci kanta a gidan marayu. Bata san wace ce ita ba, bata san kanta ba, ba ta da kowa ko ƙani na jini. Amma duk yaran da suke cikin gidan marayun nan ta rungume su, ta zama musu tamkar uwa a gare su, tana kula da duk damuwansu, tana faranta musu tamkar uwa. Da zaran ta ji yaro yana kuka, za ta taho wajensa ta rungume shi, ta yi ta rarrashinsa. Idan yunwa yake ji, ta amso masa abinci ta bashi ya ci ya ƙoshi. Kusan kullum sai ta yi ma yaran gidan nan wanki, ba ta so ta gansu cikin datti ko kuma kayansu ya yi datti. Duk da dai gwamnatin da masu kuɗi suna kawo musu tallafi sosai, amma fa ba kowane abu ake ba su ba. Ma'aikatan sun fi kwashe abubuwan su tafi da shi gidansu su kai wa iyalansu, in ma kuɗi ne su kasafta tsakaninsu, in ma kaya ne ko abincin sai dai su kwashe. Duk da dai ba kowa ne yake da son zuciya a cikinsu ba, to amma ɗaiɗaikun ɗin su suke lalata sauran ma. Kuma su ma sai sun fiki ido, wai sun faki idon mutane suke samun daman kwasan tallafin da ake kawo marayun yaran nan. Wannan shi yasa yaran nan duk suka fi sabawa da ita, domin ba ta gajiya da hidimarsu. Shi yasa duk wanda yake rigimarsa sai dai ya nufo Ummimi. Ita ce mai rungumarsu ta rarrashe su ta haɗa kansu. Ita ce mai rungumarsu ta kula da su, ta yi tattalinsu, ta samo musu abin da suke buƙata na daga ruwa ko kuma abinci ko abin sha ko ɗan biskit ko alawa, tunda dai duk ana kawo musu. Ummimi ba su san ko ina ba tun da suka tashi, domin rayuwar da suke yi a cikin gidan ne kawai. Karatunsu na boko da na islamiyya duk a ciki suke yin sa. Ranar Asabar idan ba su da makarantar boko, Ummimi sai ta tashi ta tafi ofis ɗin shugaban 'yan renon nan nasu ta yi mata shara da sauransu da irin goge-goge. Hajiya Hadiza kenan. Ita ce shugabarsu, ta ce, "Sannu Ummimi." Ta durƙusa har ƙasa, "Mama, ina kwana?" "Lafiya lau Ummimi, ya kuka tashi, ya ƙannin naki kuma?" "Lafiya ƙalau muke." Ta miƙe ta ci gaba da goge-gogenta. Masinjanta ya shigo da sallamarsa. "Ranke daɗe, ga baƙi kin yi." "To Malam Iliya, kai musu iso su shigo." Malam Iliya ya koma ya shigar da su. Maza ne guda biyu, ɗaya yana rungume da jariri, ɗayan kuma yana janye da wata mata. Tana ta masifa tana cewa, "To ka sake ni mana, ina ruwanka da ni? Ka cika ni, ka daina jana, bana son iskanci." Ya kai hannu ya kwaɗa mata mari, ya jawo ta zuwa cikin ofishin. Mama ta ce, "Subhanallahi. Lafiya malam?"
Lafiya kake dukanta? Mutumin ya ce, Hajiya, wannan da kike ganin ta nan matsiyaciyar mata ce, tsinanniya ce, ya cancanci a yi mata fiye da hakan ma. Kin ga wannan da kike gani, ni ɗan adaidaita sahu ne, na biyo zuwa wancan unguwar, kasancewar shiru ne, babu mutane a gurin, sai na hango kamar mutum ya tsugunna, shine na sauka gefen hanya, na kashe babur ɗina, da na kashe na gefe, na lallaɓa na lallaɓa a hankali na isa, shine na ta jin kukan jariri. Ina zuwa gurin sai na ga wannan 'yar banzar matar ta tsugunna, ta haƙa rami, ta sa jaririn nan a ciki da ransa da komai, tana ƙoƙarin zuba masa ƙasa da ta binne shi. Shine fa na kula da haka, yana ta tsala kuka yana ihu. Shine na sa ƙafa na tankaɗe ta, ta miƙe tana ƙoƙarin guduwa, na kaɗe ƙafarta ta faɗi. Take kuwa na ciro ɗan na riƙe shi na jawo ta tana turjewa. Allah ya haɗa ni da wannan mutumi. Ya shi kuma yana tura kurar ruwa ne, shine da ya ga yadda muke fama, ina janta tana turjewa, ta ƙi ta taho. Da yake tambaya ta me ya haɗa mu, na gaya masa, shine ya kwaɗa mata mari ya karɓi ɗan ya bar kurar ruwansa a can muka taho. Hajiya Hadiza ta ce, tashin hankali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lamari da me yayi kama a rayuwa dan Allah? Take cikin ɓacin rai ta ɗauki waya ta buga wa DPO 'yan sanda, ta ce, yallaɓai, wani kes ne a nan ofishina wadda abin ya fi ƙarfina, dole sai kun shigo ciki. Don haka ina buƙatar ganinka. In ce gani nan zuwa. Da kanshi ya tashi ya taho domin jin me ke faruwa. Ummimi kuwa tana tsaye tana riƙe da dasta wadda take goge-goge. Kuka ne ya ƙwace mata, kuka take yi tana yi wa matan nan wani irin kallo na tsana da ƙiyayya kan wannan hali nata na banzatarwa da kuma wofantarwa da abin da ta haifa. Ummimi ta zo ta karɓi ‘yar daga hannun mutumin nan ɗan garuwa, ta rungume ta a jikinta tana kuka, ta kalli Hajiya Hadiza ta ce, mama, ni ma yanzu haka tawa uwar ta yi mini? Yanzu haka uwata ta yi mini, mama? Hajiya Hadiza ta girgiza kai cike da damuwa da takaici ba tare da ta ce mata komai ba. Sai a sannan mai jegon ta ɗago ta kalli Ummimi da take rungume da ‘yarta. A lokacin ne ta ji wasu hawaye sun zubo mata a idanunta, daidai lokacin da DPO ya shigo, shi da wani kurtun ɗan sanda da kulki a hannunsa. Mama ta ɗau 2,000 ta ba wa ɗan a daidaita sahu, ta ce su raba da mai kurar ruwan nan, su je su ɗauki babur ɗinsu da kurar ruwansu, kada a sace musu daga baya su dawo su je yadda aka yi. Suka fita su ma suna godiya. Hajiya Hadiza ta mayar wa DPO yadda maganar take, ya daka wa mai jegon nan tsawa ce, ki karɓe ta ki bata nono ta sha tukunna. Mai jego ta karɓe ta, jikinta na rawa, ta sa mata nono a baki. Nan da nan yarinyar nan sai ta kama sha, tana sha ta fara shiru. Daga nan ta yi shiru. DPO ya ce, ‘yan iskan yara marasa kunya, lalatattu, kuna ƙanana da ku kun bi kun ɓata rayuwarku, ku lalata kanku, ku lalata rayuwarku, ku yi cikin shege, ku yi ta tayar da shi. Ba za ku ji kunyan yawo da cikin shege a jikinku ba, wai sai kun haihu ku ce za ku zubar da 'ya'yan ko kuma ku kashe su. Shikenan, ke kin ji kunyar yawo da su? To ba ta nono ta sha, za mu miƙa ki kotu a ƙoƙarinki na kisan kai da zaki. Kin ga za a ɗaure ki, daga ƙarshe ki zaman prison na dundundun har ƙarshen rayuwarki. Kuma ya zama dole yarinyar nan ki shayar da ita. Kin ga kin jawo muku rayuwa a gidan prison kenan, ke da tatsitsiyar yarinyar da bata ji ba, bata gani ba, bata san kanta ba. Kike son ɗaukan haƙƙin da ki kashe ta. Mai jegon nan ta buɗe baki sai ta ce, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na gode wa Allah da ya kuɓutar da ni bisa mummunan halin da nake ciki. Haƙiƙa zan ƙara yi wa Allah godiya da ya san duk inda bayansa suke yake kula da su, yake kuma tallafa musu duk sanda suke cikin mawuyacin hali. Tunda har zan samu inda zan tsugunna na rayu da ‘yata a cikin kowane irin hali ne, zan iya jurewa duk ƙunci da tsanani. Haka Allah ya so ya ganni, haka kuma Allah ya ƙaddaro mini. Na gode da matsugunnin da za a bani. Mama ta ce, kin san ƙaddarar Allah ne har kika kasa haƙuri da abin da Allah ya ɗora miki kike ƙoƙari ki kisan kai? Ta girgiza kai, ba kisan kai zan yi ba. DPO ya ce, ƙarya kike munafuka. Ba ƙarya suka yi min ba akan abin da suka tarar da ni ina ƙoƙarin yi. Abin da na yi niyan yi kenan, amma ni ma dole ce ta sani zan aikata haka ba don ina so ba, saboda ina son ‘yata. Mama ta ce, dole kuma? Ban fahimta dole ba, dole kamar yaya? Ki mana bayani yadda za mu gane, muna jinki. Na gode da damar da kuka bani. Da farko dai, ni dai suna na Surayyat, ba ni da uwa, ba ni da uba. Amma kafin mahaifiyata ta rasu, ni kaɗai ce ‘yarta, kuma na kasance ‘yar gata ce ta ƙin ƙarawa, domin babana da babata ni kaɗai suke da ni. Iyayena ba ‘yan nan garin ba ne, mutanen ƙasar Mali ne. Duk shekara muke zuwa can ƙasar ganin gida, saboda Allah ya da yawan mahaifina Alhaji Atiku wajen neman abincinsa a nan yake, shine muka zo, kuma ya samu rufin asiri da dukiya mai tarin yawa daidai gwargwado. Duk da gatan da iyayena suke bani da kulawa da tattali, hakan bai sa na sangarce musu ba. Domin iyayena sun yi iya ƙoƙarin su wajen ganin inganta tarbiyyata ta yi kyau, sun bani ilimi na addini da na boko. Muna rayuwarmu cikin jin daɗi ni da iyayena mu uku. Wata rana mamana ta tashi da wani irin ciwo na amai da gudawa. Lokaci ɗaya bata kwana ba, Allah ya karɓi ranta. Mun yi matuƙar kuka sosai ni da babana. A lokacin da aka share zaman makoki muka je can ƙasar su babanmu. A nan ne suke jin mutuwar mamana, su ma sun yi kuka ba kaɗan kaɗan ba na rashinta. Inda dangin mahaifiyata suka nemi da ya ba su ni ya riƙe ni, ya ce sai dai su yi haƙuri, ba zai iya rabuwa da ni ba. Nasa dangin ma sai da suka nemi ya bar musu ni, ya ce ba zai yiwu ba, a'a a'a. Haka suka rabu da shi, ya ci gaba da kula da ni. Muna zaune ni da babana a gidan da wata tsohuwar mata take zaune tana mana aiki tun mamana tana da rai. Sai kuma mai gadinmu, a nan na ci gaba da zama, ina zuwa makaranta ina karatuna. Lokacin ina aji 4 a secondary school, wata rana babana ya ce mini aure zai yi, zai sama mini sabuwar mama. Na yi ta murna ina cewa Allah ya sa kamar mama take, mu ci gaba da rayuwarmu cikin jin daɗi. Babana take ya aure, ya auri wata mata Hajiya Sarai. Ina kiranta da mama, sai dai ita ba irin mama ba ce, saboda tana da faɗa, ga masifa, miskilanci, bata cika dariya ba. Tsoronta ma nake ji tun da na tashi, domin in ta daka min wani tsawa sai na firgita. Gaskiya bana jin daɗin zama da ita, amma babu yadda zan iya gaya wa babana, domin koyaushe tana tare da shi. Ko meye ma sai dai ya gaya min a gabanta ko kuma ni na gaya masa a gabanta. Watan babana 3 da aure, ‘yan fashi suka shigo gidanmu suka nemi ya ba su kuɗi. Ya tarkata ya ba su da makullin motocinsa guda biyu. Duk wani abu da na yake da shi mai amfani wadda yake na dukiya duk sai da suka karɓe. Ba su bar komai ba. Amma a ƙarshe bayan sun gama karɓe komai sai suka ɗora masa bindiga a wuya suka ce ya faɗi wasiyarsa ta ƙarshe domin kashe shi kawai za su yi. Na suka kuka, ina kuka, ina magiya, ina roƙonsu, ina cewa ku yi haƙuri, ku agaza, ku taimaka mini. Ku taimaka min kada ku kashe mini shi, shi kaɗai nake da shi, ban san kowa a garin nan ba, kuma ba ni da kowa. Don girman Allah ku yi haƙuri kada ku kashe min shi.
Babana yana kallo na yana zub da hawaye. Babban cikinsu ya ce, ki yi mana shiru 'yar kyakkyawan yarinya. Ke ma ai muna nan tafi zuwa kanki. Ba mu bar ki ba tukunna. Domin a lissafinmu har da ke a ciki. Ragowar suka ɗaɗɗaure babana a gabansa yana kallo, yana ƙara, yana fincike-fincike. Suka fasa masa baki. Babban cikinsu ya ce, yaye min kayan jikina. Yana kallo aka yaye min kayan jikina. Mahaifina na kallo a gaban idanunsa. Suka yi min fyaɗe dukka yawansu, babu wadda bai hau ni ba. Suka yi mini abin da za su mini. Ina ji babana yana wani irin ajiyar zuciya. Duk da haka ba su bar shi ba. Bayan sun gama abin da za su yi da ni, suka harbe shi. Ya yi wani irin ƙara. Daidai lokacin ne kuma na suma. Farkawa da zan yi kawai sai na ga 'yan sanda a zagaye da mu, ana ƙoƙarin ɗaukar babana za a kai shi asibiti. Ni kuma wata maƙwabciyarmu ce ta ɗauke ni ta gyara ni saboda matar babana ta bi shi asibiti. Babana bai mutu ba, amma ya sha baƙar wahala a harbin da aka yi masa, ga ciwon zuciya wadda ta bugo da shi ya gamu da ita saboda bugun zuciya lokaci ɗaya wadda ƙaton nan ya yi min fyaɗe, suka min fyaɗe a gabansa yana gani. Watan babana 6 a asibiti inda aka dawo da shi gida. Kwanansa 2 da dawowa, matansa ta sake gaya masa wai ciki nake da shi. Na ce wani irin ciki kuma? Ya kira ni ya tambaye, yana tambaya ta. Na ce wallahi ni ma ban sani ba. Na ga dai ciki ne yana ta girma kuma ina jin motsin abu a cikina. Ya ce baki yi al'ada ba ne? Na ce tun lokacin da na yi wankan tsarki da ɗan fashin nan ya yi mini wancan fyaɗe, tun daga wannan jinin ban kuma ganin wani jini ba. Babana ya dafe kansa, zuciyarsa yana masa ƙuna, yana salati. Yana da wani irin yanayi da yake ji, yana wata irin kuka da wani irin shaƙuwa. Na gigice, na tallafo kansa, na ɗauko ruwa ina kuka na bashi. Kafin na iso gare shi har ya cika. Na yi kuka ba kaɗan ba, na yi ihu, na yi tunani. Ba yadda zan yi, matar babana tana kallo na ne kawai. Ni dai ban san lokacin da aka yi jana'izarsa ba, domin ni dai su ma na yi farkawa kawai ne bayan kwanaki 3 ne na san inda kaina yake. Daga nan na ci gaba da zama da matar babana cikin halin ƙunci da wahala, matsi da takura. Ga yarinta, ga kuma nauyin ciki, ga maraici. Don ta mayar da ni ne 'yar aiki, ni ne nake mata duk wasu ayyuka. Ni ce shara, ni ce wanke-wanke, ni ce wanki, ni zan yi girki. Allah sarki. Har yanzu ba daga littafin mu ma 'ya'ya ne. Littafin Hadiza Salisu kuke sauraron wannan da daɗin labarin daga taskar ɗan Hamza, kuma mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ni zan yi duk ayyuka, amma bayan na gama girkin ma sai ɗan abin da za ta tsammu. Gani ga tsohon ciki, haka zan siɗe ba tare da na ƙoshi ba, na yi haƙuri. Daidai da ruwa ma idan zan sha, ba zan sha ya ishe ni ba. Sai dai in na fiki idonta ko kuma in ta fita ne zan sha ruwa ya ishe ni. A haka na ci gaba da tashi har ciki ya kai haihuwa. A shekaran jiya jiya ciwon naƙuda ya kama ni. Ina ta murƙususu, ta zo tana zage na, ban fito na yi aikin gida ba. Da ta ga yadda nake ta ce naƙuda ne ‘yar nan, to ba zan zauna ma na ga wannan ƙazantar ba. Don haka bari na bar miki gidan, idan kika haihu kin san duk inda kika ɓata a gidan nan, to.
To kafin na dawo ki tabbata kin gyara shi, domin ba na son ƙarnin haihuwa. Take ta fice ta bar min gida, ta bar ni a cikin wannan hali ina ta faman juyi. Tun ina iya ambaton Allah har bakina ya kasa ya mutu, na kasa furta koda wata kalma ɗaya. A zuciya nake ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tare da kiran sunan Allah Allah. Cikin hikimar Ubangiji ya turo mini tsohuwar da take mana aiki zuwan matar babanmu ne ta kore ta. Cikin taimakon Ubangiji baiwar Allah nan, Allah ya ba ta iko ta tallafa mini na haihu. Tsohuwar nan ta sa ruwa da yayi zafi duk ta gasa min jikina, ta ɗumama min abincin jiya da ta gani a kicin ɗinmu. Ashe da abincin ta bar ni na kwana da yunwa, kuma da na tashi da naƙuda shine dalilin da yasa na galabaita sosai. Ita ta gyara wajen ko ina fes-fes, gashi na ci abinci, ta yi mini wanka ta gargasa min jikina, sai gashi na kwanta na samu bacci sosai. Iya ta yi wa yarinyar nan wanka ta gyara ta, ita ta ma ta naɗe ta a zannuwa na domin babu riga ko ɗaya da za a sa mata. Iya dai tana ta zaman jiran matar babana ta dawo ne domin ta tafi. Har ta fara gyangyaɗi, bacci ya kwashe ta a nan wajen. A taƙaice dai matar babana bata dawo gida ba sai da safe tare da wasu manyan alhazai suna dudduba gidan. Ban san ko cinikin me suke yi ba, sai da na ji suna lissafin kuɗi. A lokacin kuwa ta sai da gida, ta kwashe komai da komai nata ta yi tafiyarta ba tare da ta ce mini wani abu game da gidan ba. Iya ta tafi tun a jiya da daddare, ni kaɗai na kwana a cikin gidan. Sai dai a yau da safe da waɗannan alhazai suka zo suka ce mini, me kike a gidan nan ke baki tafi ba? Na ce ina za ni, ni da gidanmu? Ɗaya alhazin ya ce yanzu ba gidanku ba ne, domin Hajiya ta sayar mana da shi kuma mun biya ta kuɗinta. Ta ba mu takardun gida, kin gan su nan? Don haka gida namu ne. Wannan bayani da muka yi miki shine gaskiya, don haka yanzu maza ki haɗa kayanki, shirginki, komai naki ki fice, ko kuma mu yi miki wulaƙancin da baki taɓa zato ba a duniya. Abin da ya faɗo a raina shine kaɗai kada su yi mini fyaɗen da 'yan fashin nan suka haɗu suka yi mini har na samu ciki. Na ji tsoro kada su mini haka na samu wani cikin, shi yasa na goyi yarinyata na fito ba tare da na ɗauki komai ba. Tun safe nake garari a gari, ga ƙishirwa ga yunwa duk sun addabe ni. Na samu waje na zauna ina hutawa, shi yasa na haƙa rami na sa yarinyar nan, na rufo zani na a kai zan sa, na sa dutsuna a bakin ramin, kan dutsunan nan nake zuba ƙasa. Manufata na yi wa yarinya ta rumfa ne saboda ranar da ke damunta, ina so na ɗan kwanta na yi bacci na huta. To a daidai wannan lokaci ne mai a daidaita sahun nan ya ganni, yake duka na tare da cewar zan kashe ta. Ni kuma wallahi ina matuƙar son yarinyata, ba kashe ta zan yi ba, tunda na san ita kaɗai ta rage mini a duniyan nan wadda zan gani na ji daɗi, tunda dangina sun min nisa. Babu yadda za a yi na kai kaina gare su, bare har in ba su labarin abin da ya faru. Babu yadda zan yi, ba ni da gata, babu kuma mai taimako na. Na ƙarasa tunanin wannan hali, na rasa inda zan sa kaina, tunda na nemi taimako na rasa wadda zai taimaka mini, tunda a wannan ƙasar tamu kowa kanshi ya sani, yayin da shugabanni kuma daga kansu sai iyalansu, masu kuɗi da attajiran ƙasar mu ma iyalansu suka sani. Muna da shugabanni kuma marasa adalci, ba mu da adalai bare su taimaka mana. Gashi ka nemi taimako akwai ba za a taimaka maka ba. Wannan shine labari na na gaskiya, idan kuma ƙarya ne ku je tun unguwarmu a ku tambaya. DPO ya ce a wace unguwa kike? Ta gaya masa unguwarsu, ya ce tabbas ba ƙarya kike yi ba, domin lokacin da abin nan ya faru kimanin wata 9 da sati 2.
Kenan case ɗin nan yana hannunmu, wadda har yau maganar tana kotu. A ƙoƙarin binciko 'yan fashin nan kuma har yanzu ana kan yi, kuma abin da muke zargi ma shine da sa hannun matar baban naki 'yan fashin nan suka shigo gidanku har suka aikata miki fyaɗe kuma suka kashe mahaifinki. Wannan shine hasashen da ake yi mai girma. Surayya ta ƙara fashewa da kuka. Ummemi da take faman kuka ta sunkuya ta ɗauki ‘'yar ta ce, "Kawo ta kada ta faɗi." Ta ɗauke ta ta sa ta a baya ta goya ta. DPO ya ce, "Yanzu kina ganin ya za a yi da ita, Hajiya? Tunda dai kun ji matsalarta, ni kuma na tabbata gaskiya ta faɗa, domin ko kaɗan babu ƙarya a magananta. A halin da ake ciki yanzu ma case ɗin yana hannuna kamar yadda na gaya miki." Ta ce, "Haka ne, na yarda da kai duk da abin da ka faɗa. Ai duk gaskiya ɗaya ce, su uwar da ‘'yar duk namu ne, tunda gida ne na marayu da waɗanda ba su da kowa sai Allah. Ba matsala, za ta yi zamanta a nan ta ci gaba da karatunta, ta ci gaba da renon ‘'yarta, har Allah ya sa ta samu miji ta yi aure. Kaga sai a haɗa ta da mijin su je can ƙasarsu, a nan ne za a ga danginta." DPO ya ce, "Haka ne, mu kuma za mu ci gaba da neman matan nan da tuhumarta." To DPO, Allah ya taimaka mana. Amin summa amin. Ummimi, je ki samo mata abinci. Ta ce to. Ummimi ta tafi da saurinta, ta yi sa'a an gama abincinsu na rana. Tuwon shinkafa ne da miyar kuɓewa haɗaɗɗiya mai kyau. Ƙatuwar malmala ce, amma da Surayya ta karkace sai da ta cinye wannan malmalan tas, bata rage ba. Taɓi su Surayya an ji yunwa. Wa ya ga suri. Ba Ummimi da take yarinya ba ma, kai daidai da Hajiya ma sai da abin ya bata mamaki ba kaɗan ba wajen cinye wannan tuwo da ta yi. Lallai ta san cewa yarinyar nan ta horu da yunwa. Ummimi ta bata ta daɗa, ta tafi ɗaki domin su ta shirya ta kuma ci abinci, saboda lokacin shiga Islamiyya ya kusa. Ta bar Surayya a ofis ɗin mama tana cike mata takardu. Ummimi tana shiga ɗakin su Surayya su Safiya tana cewa, "Ke kuwa Ummimi, me kike yi a ofis ɗin shugaba? Kin daɗe sosai yau ɗin nan. Kin san ni